Barkanmu da sake saduwa a karatun littafin Mustalah al-Hadith, wallafa Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, wanda wannan shi ne darasinmu na tara. Idan ba manta ba, za mu tashi a inda malai yake cewa wal illatul qadiha an yatabayyana ba'da al-bahth fi al-hadith sababun yaqdahu fi qabulihi. Idan aka ce al'illa alƙadiha, ya ce an ya tabayyana ba'da al-bahthi, ya bayyana bayan bahasi da bincike, sababun, a samu wani dalili, yaqdahu fi qabulihi, wanda yake sukar ingancin hadisi. Wato idan aka ce al'illa, wata lalura kenan ko wata matsala, alqadiha, wadda take sukar ingancin hadisi. Abinda ake kira al'illatul qadiha a wannan babi, asali malaman hadisi illa suna da a dunkule suna da furuci guda biyu game da illa. Idan suka ce al'illa, duk wani abin da yake iya soke hadisi ya zamanto bai inganta ba, a bayyane ko a ɓoye yake, to wannan ana kiran shi illa. Wanda musamman a cikin littafan takhrij za ka yi mutum ya ce wa hadal hadithu da'ifun, wannan hadisi bai inganta ba, sai ce wa fiye illata ne, akwai illa biyu a ciki. Sai ga ya kawo illolin nan wanda sauransu ma a bayyane suke, ko da wanda yake ɗalibin ilimin hadisi ne da ke matakin farko yana iya gane cewa wannan illa ce, hadisin bai inganta da ita ba. To amma akwai abin da suke kira a babin ilmul ilal, sai su ce sababun khafiyun ghamidun yaqdahu fi sihhatil hadith. Wani dalili ne wanda yake a ɓoye ba a bayyana ba, wanda yana soke hadisi ya zama to bai inganta ba, tare da cewa in ka kalli hadisin a zahiri za ka kamar ya inganta. To irin wannan illa wadda in aka kalli zahirin hadisi za ka kamar ya inganta, amma akwai wata illa ɓoye a ciki. To wannan ita ce maliki magana a kanta a nan, al'illa alqadiha, illa wadda ke soke hadisi. Shi yasa ya ce an ya tabayyana ba'da al-ba'thi, ya bayyana gare mu bayan ba'asi da bincike, fil hadith, a cikin hadisi. Me zai bayyana gare mu? Sababun yaqdahu fi qabuli, samu wani dalili wanda zai soki hadisin ya hana mu karɓe shi. Bi an yatabayyana annahu munqati'un, ta yadda bayan bincike za ta bayyana gare mu cewa wannan hadisi munqati'un, yankakke ne. Kamar yanzu misali, a zahiri uba da ɗa, idan aka ce wane ya ce baban shi ya ce, a zahirin magana za a karɓa ko za a karɓa? Za a karɓa, saboda ana ganin wannan baban shi ne ba, a gida ɗaya suka taso da sauransu. To sai ta bayyana gare mu daga baya, bayan mun zo mun tattaro hanyoyin hadisin, an yi bincike mai zurfi, sai mu gane a wane ko da ya kai matakin ya iya tantance ababe, baban shi ya wasu bai ji karatu daga baban shi ba. In muka kalli zahirin riwaya sai mu ce mai ya inganta, saboda ya rawaito ne daga mahaifin shi. Amma idan muka nitse a bincike muka ga cewa a yana da shekara 4 misali baban shi ya rasu, wanda nan bai iya tantance komai, sai zaman to mun soke hadisin saboda mai an samu inqita, isnadin ya tsinki. An fahimci wannan? Kamar yanzu Abu Ubaida Da Abdullahi bin Mas'ud, in yi riwaya daga Abdullahi bin Mas'ud, riwaya ce tsinkakkiya. An mawqufun, ko mu gane cewa a wannan hadisi din mawqufi, mu gane cewa wannan hadisi mawqufi ne. Ma'anar wannan hadisi ne misali da hanya biyu. In muka kalli ɗaya hanya, hadisin ya sadu har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In muka kalli ɗaya hanya, idan ba mu kalli ɗaya hanyar ba kuwa, sai muka cewa wannan hadisi ya tsaya ne daga ainihin tabi'i. Misalin wannan hadisi ya zo muna da hanya biyu. Hanya ɗaya ga tabi'i ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama tomi kenan babu sahabi. Tabi'i wanda bai haɗu da Annabi bai ce Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. In muka kalli wannan sai mu ce hadisin mursal, saboda me? Daga tabi'i daga Annabi, ba mu san wanda tabi'in nan ya ce sahabi ne ba sahabi ba mu sani ba, ba mu san da wannan ba. Sai wani shi kuma ya rawaito hadisin daga tabi'i daga sahabi, sai ta tsaya a nan. An fahimta? Wannan ya ce daga sahabi, daga tabi'i daga sahabi, sai ya tsaya a nan a matsayin cewa abin da ya rawaito magana ce ko aiki na sahabi. Wani shi kuma sai ya rawaito shi daga tabi'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kalli kowace daga cikin hanyoyin, kun maganar guda ce suke rawaitowa, sai dai wannan tabi'in a nan ya ce Annabi ya ce, wannan kuma tabi'i ne ya ce misali Abdullahi da Abbas ya ce. In muka kalli zahirin isnadin na wancan da ya ce tabi'i daga Annabi mursal ne, sai mu ce mai da'ifi ne. In muka kalli wannan isnadin daga tabi'i daga Abdullahi ɗan Abbas, kuma isnadin ya samu, shi kuma sai mu ce hadisi ne mai, sai mu ce mawqufi ne. To wannan abu biyu kenan ko? To sai wani na uku shi kuma yazo sai ya ce daga tabi'i daga Abdullahi ɗan Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Huska uku kenan. Wannan ya rawaito shi daga tabi'i daga Abdullahi ɗan Abbas daga Annabi, wannan daga tabi'i daga Abdullahi ɗan Abbas, wancan kuma daga tabi'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In muka haɗo riwayoyin, muka kan wanda suka rawaito wannan hadisi da bincike kansu, da wanda ya ƙarhin harda, da wanda ya tudul mulazama da makamantansu, sai muka gane cewa wannan sahihiyar magana shine mai hadisi ne mawqufi. Yaushe muka tantance cewa mawqufi ne? Bayan mu haɗa hanyoyin. To shi yasa malai ce au mawquf, ko kuma wani lokaci in bincike bincike a gane cewa wannan hadisi a maimakon a ce marfu'i ne na Annabi, magana ce ta Annabi, sai a ce mawqufi ne. Au annar rawi fasiqun, ko kuwa a bayan bincike mu gane cewa marwaci kaza fasiki ne, tare da cewa in mun kalli zahirin isnadin kamar ya inganta. Au sayyi'ul hifzi, ko mu gane cewa wanda ya rawaito hadisin na har da shi ba ta da kyau. Au mubtadi'un, ko kuma dan bid'a ne. Wal hadith, shi kuma hadisin da dan bid'an ya rawaito, yuqawwi bid'atahu, yana ƙarfafa wa bid'ar shi ƙarfi. Kun san a babin riwayar hadisi, malaman hadisi suna da tattauna ya za mu yi da hadisin dan bid'a. Waɗansu suka ce duk wanda bid'ar shi ba ta kahirtar da shi, kuma a bid'ar shi ƙarya ba halal bace, to kawai za mu karɓi hadisin shi. Bid'ar shi ba ta kahirtar da shi ba, sannan kuma a mazhabar shi ƙarya ba halal bace, to in ya rawaito hadisi za mu karɓa, matuƙar dai amintacce ne yana da harda. Waɗansu sai su ce a akwai bambanci tsakanin adda'i ila bid'atihi wa ghairi da'i.
Dan bid'a ne amma yana kira zuwa ga bid'ar shi, to wannan babu karɓar hadisin shi. Dan bid'a ne yana da aminci, ba san shi da ƙarya ba, thiqa ne, ya rawaito hadisi kuma baya kira zuwa ga bid'ar shi, wannan za a karɓa. Wadan sai su ce a'a, abin da za mu kalla shi dan bid'a, abin da ya rawaito na hadisi yana goyon bayan bid'ar shi, to ba mu karɓa, saboda akwai alamun cewa ya rawaito shi ne da ya karɓar bid'ar shi, ko kuwa baya karɓar bid'ar shi. To wannan mazhabin shine Ibn Uthaymeen ne ishara gare shi da ya ce ko kuma dan bid'a ne wal hadith, amma hadisin da ya rawaito shi qawi bid'atahu, yana karfar da bid'a, idan aka ce ba za su karɓa ba, da aka ce ba za su karɓa. Wannan in mun zo kan riwayar dan bid'a ne ƙarin bayani za a samu shi. Wa nahu zalika, ko abin da yake kama da wannan. To a irin wannan halin fala yuhkamu lil hadith bis sihhati hina idin, a wannan matakin ba a hukunta hadisin cewa ya inganta, saboda me? Mun leko wata illa da ke soke hadisin, li adami salamatihi min al-illati al-qadiha, saboda hadisin bai kuɓuta ba daga illa wadda take mai soke shi. Kenan dai a dunkule abin da ake kira al'illa al-qadiha shine a rawaito hadisi wanda in ka kalli zahirin shi zaka ce ya inganta, amma bayan bincike sai a gano akwai wata illa boyayya da ke soke hadisin, ba zai inganta ba. Wannan ita ake kira al'illatu al-qadiha. Kuma duk malaman hadisi galibi suna tsere ma junansu ne a wannan babin. Malami gurgurdun da ya ka kware ilmul ilal, gurgurdun da zai ka kware ilmin hadisi. Kamar yanzu kaga irin su al-Imam ad-Daraqutni rahimahullah, a wannan babin sai gaji malamai suna jinjina musu, saboda me? Saboda sun kware a harkar al'ilal. To gurgurdan yadda ka kware a ilal, gurgurdan da zaka tsere mutum a harkar ilimin hadisi, tunda abin da illar shi tana bayyane, wannan nasu fihi sawa, mutane daidai wa daidai suke, daidai wa daida suke. Misali yanzu kawai a wannan zamanin namu sai mutum ce annabi ya ce, wannan ko wanda bai zuriya ilimin hadisi ya sa wannan bai inganta ba, kai daga ina ka ji karni ne tsakaninka da shi? Amma abin da akwai wanda in ka kalli zahirin kamar ya inganta, sai bayan bincike a gane, to wannan da shi mutane suke tsere ma juna. Yace misaluhu hadith Ibn Umar, misalin wannan shine hadith Abdullahi dan Umar, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce la taqra'u al-ha'ida, wai mai jinin haila ba ta karatun Qur'ani, walal junub, haka mai janaba baya karatun shay'an wani abu min al-Qur'ani da al-Qur'ani. Sai ya ce shi wannan hadisin faqad rawahu at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala yake cewa la na'rifuhu, ba mu san wannan hadisi ba mu malaman hadisi, illa min hadisi Isma'il ibn Ayyash, sai ta riwayar Isma'ilu dan Ayyash an Musa ibn Uqba, ya rawaito shi daga Musa ibn Uqba. Sai ce fa zahirul isnadi as-sihhatu, in ka kalli zahirin isnadin, ka kalli Musa dan Uqba, ka kalli Isma'il ibn Ayyash, za ka cewa hadisin ya inganta, dukkan sana karɓar riwayarsu in ka kalli zahiri. Yace lakin sai dai u'illa bi anna riwayata Isma'il an al-hijaziyyin da'ifa. Amma malamai da suka bibiye hadisan shi Isma'ilu dan Ayyash, suka ce hadisan da zai rawaito muna daga malamai misali na inda ba Makka da Madina ba, inda ba malamai Hijaz ba, riwaya shi ana karɓanta. Amma in yayi riwaya daga malaman Hijaz, to riwaya shi da'ifiya ce. To kaga akwai malaman da zaka ji an ce hadisansu duk sun inganta, amma in yayi riwaya daga malam wane to da'ifiya ce. Ko a cewa ne hadisan shi duk ingantattu ne, amma in ya ba da riwaya da harda ta ƙirji to ba a karɓa, sai dai in daga littafi ya ba da. Ko a ce malam wane hadisan shi ingantattu ne in banda bayan ya zama alƙali, duk abin da ya rawaito bayan ya zama alƙali ba za mu karɓa ba, saboda mun lura har da shi ta gurɓace. Amma duk abin da ya rawaito kahin ya zamanto alƙali, wannan za a karɓi riwayar shi. To kaga in ya zamanto kasancewa wane mutumin kirki yana da harda, kawai in ka gane shi a isnadi za ka ɗauka ce hadisin ya inganta, Sai bayan bincike sai a gano asulin ana karɓar riwaya shi, to amma in yayi riwaya daga mutanen Hijaz, riwayar shi da'ifiya ce, to kuma wannan hadisin yana ciki. Kamar wannan misali, Isma'ilu ɗan Ayyash ana karɓar hadisin shi, amma in kaga yayi riwaya daga malaman Hijaz, to ka san da cewa riwayar shi da'ifiya ce. Sai ce wa hadha minha, ita kuma wannan riwayar tana daga cikin hadisan da ya rawaito daga malaman Hijaz. Wa alaihi, gini kan wannan bayanin, fa huwa ghairu sahihin, wannan hadisin bai inganta ba, li adami salamatihi, saboda bai kuɓuta ba, min al-illati al-qadiha, daga illa mai soke shi. An fahimci wannan da kyau. Da haka kenan kun ga wannan isnadin idan muka kalli zahirin shi kamar ya inganta, saboda Isma'il ibn Ayyash ana karɓar hadisin shi, Musa bin Uqba ana karɓar hadisin su. To sai kaji ya ce haddathana Isma'il ibn Ayyash an Musa bin Uqba. In ka kalli wannan fiqa, wannan fiqa, ko wannan ana karɓar hadisi, wannan ana karɓar hadisi, sai ka ce hadisin ya inganta. To amma idan malamai suka yi bincike sai su ce ma a'a, shi wa Isma'il dan Ayyash ɗin nan duk da amintaccen mutum ne, in yayi riwaya daga mutanen Hijaz, riwaya shi da'ifiya ce. To shi kuma Musa bin Uqba daga cikin malaman Hijaz ne. Idan sai zaman to mu ce mun samu illa qadiha. Sai ce fa in kanat al-illatu ghayra qadihatin, amma idan illa ce wadda ghairu qadiha, ba mai sukar inganci bace, to lam tamna min sihhati al-hadith, ba ta hana hadisi ya zamanto sahihi, aw husnihi, ba ta hana hadisi ya zamanto hasan. Kenan ba duk illa ce ke soke ingancin hadisi ba, akwai illar da ba ta soke. Misali, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari wanda ya gabata gare mu ko a karatun Umda, cewa sun yi cinikin raƙumi su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk marwaita haka suka rawaito hadisi, amma sai suka yi saɓani nawa ne kuɗin farashin raƙumin. Kaga wannan illa ce, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Game da saɓanin farashin, wannan illa ce. To amma asalin cinikayyar ba su yi saɓani a kai. Kenan kaga sai mu ce tabbas Annabi ya siya raƙumi ga Jabir. To game da farashin wa, in mun bibiyi hanyoyin muka samu ka rinjayar da riwaya ɗaya, sai mu tsayar da wannan farashin. In kuma riwayar mun kasa tsayar da riwaya ɗaya, mun kasa rinjayar da ita, sai mu ce amma abin da bai tabbata ba shine nawa ne farashin. Kaga ba hadisin duka muka soke ba. Wannan ko gare mu tana faruwa, sai ka zo kasuwa ka siyo wani abu, bayan misali wata ɗaya sai a tambaye sai ka ce to lalle babu shakku na sai wannan kayan, amma ni jika 50 ne na siye shi, ko 45 ko 55, na manta. Kaga wani ba zai ce tun da ka manta farashi ƙarya kake ma baka ma siya abu ba. An fahimci wannan? Illa ce, dan akwai illa, bi ce illar shi ne rishin harnace farashi, amma ingancin asalin sayan kayan wa wannan ya tabbata. To sai babu wani misali, ya ce misaluhu hadithu Abi Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce man sama ramadana, wanda bai azumin Ramadan, thumma bayan azumin Ramadana atba'ahu sittan min Shawwal, yayi kwana shidda na watan Shawwal, rakiyar wata da ake cewa, to kana kasu ya middai, zai zama to kamar yayi azumin shekara biyu gaba ɗaya. Dan ka'idar ita ce alhasanatu bi ashri amsalha. Azumin Ramadana in ka linka shi gida 10, sai zama to kana da ladar azumin wata nawa? Wata 10. Wata nawa suka rage ma shekara? Wata 2. Sai kai kwana shida, shida ɗin nan in ka buga su gida 10, su za su baka wata 2. Kenan in kai azumin Ramadana ka zo kai azumin kwana shida na rakiyar wata, in ka haɗe ka samu azumin shekara ɗaya kenan. To sai malam ce faqad rawahu Muslim min tariqi Sa'd bin Sa'id. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi daga hanyar Sa'd dan Sa'id. An fahimta? Sai ya ce wa u'illa al-hadithu bi. To Sa'd dan Sa'id ɗin nan Imam Ahmad ya ce da'ifi ne. To kaga wani sai ga Muslim ya rawaito wannan hadisi daga Sa'ad dan Sa'id, Kuma ya san cewa Sa'ad dan Sa'id ɗin nan da'ifi ne, me zai cewa? A hadisi zai ce da'ifi ko isnadi da'ifi? Wasu ababen nan ba dai ba ne ba. In ce hadisin nan isnadi shi da'ifi ne, wani abu ne na daban da in ce hadisin da'ifi. Idan ka ce isnadi da'ifi, shi ne shi wannan isnadin da ke gabanka da kake hukunci akan shi da'ifi, amma mai yiwuwa samu wani isnadi na daban wanda zai sa hadisi ya inganta. Amma in ka ce hadisi da'ifi, ma'ana duk hanyar da ya bi ya tsallako da ita bai inganta ba. An fahimci wannan? To kaga in kaga Sa'ad da Ibn Sa'id sai ka ce isnadi da'ifi. Sai ya ce wal illatu hadhi ghairu qadiha, amma ita wannan illa din ba ta soke hadisin. Saboda ne lianna ba'd al a'immati wathaqahu, saboda shi Sa'ad dan Sa'id ɗin nan waɗansu malamai sun ce amintacce, wato malaman hadisi sun yi saɓani game da shi kenan. Imam Ahmad ya ce da'ifi, waɗansu malamai sun ce a ba da'ifi ba ne, ana karɓar riwaya shi. Kaga wanda yake ganin cewa Sa'ad ibn Sa'id amintaccen mutum ne, zai yi mai kai tsaye zai ce hadisin shi ya inganta. Wanda a wajen shi ba ingantaccen mutum ba ne sai ce hadisin bai inganta ba. To doriya akan wannan, wali anna lahu mutabi'a, ba kuma shi kadai ya rawaito hadisin ba, ya samu mutaba, akwai wanda ya rako shi, wato akwai wanda ya taya shi, wanda ya ƙara rawaito hadisin da ba shi ba. Kenan ko da shi ɗin da'ifi ne, gashi ya samu mutaba, kenan sai hadisin ya zama to me? Ya zama to sahihi. To kun ga in muka kalli riwayar Sa'ad ibn Sa'id ita kadai, wani zai iya rauna hadisin da wannan, amma sai mutum shi a illa ce amma ghairu qadiha, ba ta cutarwa. Saboda na daidai shi Sa'ad ibn Sa'id din akwai wanda suka wasaka shi. Kenan ni in sika ne a wajena kawai zan karɓi hadisin shi. To in ma na yi muwafaka na ce ba sikan ba ne, to ya samu mutaba, da haka hadisin ya tsallaka ko. Wa iradu muslimin lahu fi sahihi, rawaitowar da Muslim ya mai a cikin littafin shi, irad shine korowa, korowar da Muslim ya mai a cikin littafin shi kawai ya dullu ala sihhatihi inda, yana nuna cewa wannan hadisin ya inganta a wajen Muslim. Wa anna al-illata ghayru qadiha, kuma yana nuna cewa illar ba ta soke hadisin ta ɓangaren inganci. To wannan kenan dai an fahimci me al'illa. A dunkule muka ce illa, malaman hadisi a dunkule suna aiki da ita a wurare guda biyu. Suna aiki da ita a babin duk abin da zai iya soke hadisi, a ce wannan hadisi illa ce, yana da illa, wannan hadisin bai inganta ba saboda akwai illoli a cikin shi. Amma akwai abin da ake ce ma illa ta musamman, wanda ita ce malam yake magana akan ta a nan, ita ce illa qadiha. Idan aka ce illa qadiha, shine hadisin da in ka kalli zahirin shi kai ka ce kamar bai inganta ba, in kana cewa ya inganta, amma bayan an tattaro hanyoyin shi an nitse a cikin bincike, sai a gano akwai ta illar da ke hana inganci shi. Wannan da ake kira illa qadiha. Illa ghairu qadiha ita ce wadda kamar in ka kalle ta a zahiri tana iya cutar da hadisi, amma akwai abubuwan da ke tabbatar cewa wannan illa din ba ta cutar. An fahimci wannan? To gaba ta gaba, aljam'u baina wasfai as-sihhati wal husni fi hadithin wahid. Nan wata magana ce babba. A karatun da muka yi a baya mun fahimci cewa akwai bambanci tsakanin hadisi sahihi da hadisi hasan. Haka ne ku ba haka? Me bambancin su? A wuri ɗaya, sharuɗan sahihi su ne sharuɗan Alhassan in ban da wuri ɗaya. Shi sahihi shi ne wanda da tamamin dabt, har da cikakka. Shi kuma hasan akwai hardar amma ba mai ƙwari ba ce kamar ta sahihi. Tayyib. To kuma sai ka samu a hadisi ɗaya sai a ce ma hadisin nan hasanun sahih. Jam'un baina annaqidain, ababe biyu ne masu cin karo. Kamar yanzu in ce wani yana da harda bai da ƙwarin harda, za su haɗu? To kamar haka ne kai game da hadisi. Ka ce sahih, wannan hadisin isnadin shi ya sadu, sharuɗa biyar sun cika da ƙwarin harda, kuma hasan, amma kuma harda bata cika ba. Kaga akwai tufka da warwara ke ko? To shine malai yake cewa Me hukuncin haka? Aljam'u, hadawa, baina wasfai as-sihhati wal husn, tsakanin sifofi guda biyu na inganci da kyawu, fi hadithin wahidin, a cikin hadisi guda ɗaya. Kamar ka ce mutane wane dogo ne kuma gajeri, wane shankalalle ne mara jiki kuma mai kiba, ko wane namiji ne kuma mace ce. To kaga ba su haɗuwa ai ko? Ta wajen malaman hadisi suna haɗuwa, za ka ji bayani. Malai ce sabaka, bayani ya gabata, annal haditha as-sahiha, cewa hadisi ingantacce, qasimun lil hadith al-hasan, abokin kashi ne na biyu na hadisi ingantacce. Al-qasim shine wanda wancan kashi ne, wannan kashi ne, daban-daban suke, ba haɗe suke ba. An fahimta? Fahuma mutaghayirani, da haka su biyu din na ababe biyu ne masha bamban, hasan daban, sahihi daban. Mutaghayirani ay huma ghayr ahaduhuma ghayru al-akhar, ɗayan ba ɗayan ba ne, shine mutaghayirani, ay hadha ghayru hadha, wannan daban wancan daban. Sai malam ce walakin lahu yamurru bina ahyanan, sai dai wani lokaci yana hucewa gare mu hadithun, wani hadisi zai zo ya huce gare mu, Yusuf sai kaji an siffanta shi bi annahu sahihun hasan, a ce ingantacce ne kuma kyaukyawa ne. Fa kaifa nuwaffiqu baina hadaini alwasfayn, ta ya za mu haɗa waɗannan siffofin guda biyu, ma at-taghayuri bainahuma, tare da cewa akwai bambanci tsakanin su su biyu din. Malai ce to na qulu, sai mu ci in kana lil hadisi tariqani, in ya zamanto hadisin nan yana da hanya biyu, fa ma'ana zalika, to ma'anar wannan maganar tamu ta haɗa alhassanu da as-sahihu wuri ɗaya, anna ahada at-tariqaini sahihu, ɗaya daga cikin hanyoyin ya inganta. An fahimta? Wasani hasanun, hanya ta biyu din kuma hasan ce. Kenan idan ka ji mala ya ce ma wannan hadisi sahihi ne hasan, to abin da zaka yi, zaka yi bincike ne. Idan ka samu hadisin yana da hanyoyi guda biyu, to abin da malam yake nufi, hadisin nan ɗaya hanyar ita kadai in mun kalle ta sahihiya ce, ɗaya hanyar kuma in mun kalle ta me hasana ce. To shi yasa ya ce sahihun in mun kalle wacce hanya, hasanun in mun kalle ɗaya hanya. Kamar yana so ya ce maka hadha hadithun, wannan hadisi ne sahihun, ya inganta ta wata hanyar, hasanun kuma kyaukyawa ne a wata hanyar. Ma'ana hasanun wa sahihun bi i'tibari tariqayn, hasan ne sahihi ne lura da hanyoyi guda biyu, ɗaya hanyar sahihiya, ɗaya hanyar kuma hasan. Shi ne sai ce ma hasanun sahihun, sai ja baki ya shu. To kaga in ka kalli a zahiri kamar akwai tubka da warwara, babu tubka da warwara ne, saboda ɗaya hanyar ce sahihiya, ɗaya kuma hasan. Sai ya ce fajumi'a fihi bainar wasfaini, da haka sai aka haɗa mashi hadisin tsakanin siffofi guda biyu bi i'tibari tariqaini, lura da hanyoyin guda biyu. An fahimci wannan da kyau? To sai wani ya ce to in hanya guda ce ga hadisin ba ha? To sai ya ce wa in kana lil hadisi tariqun wahid, amma idan hanya ce guda ɗaya rak aga hadisin, fa ma'anahu, to ma'anar haɗa mai waɗannan kalmomin guda biyu na alhassanu da as-sahihu at-taraddud, shine malamin da ya ce ma hasanun sahih yana da shakku ne, yana da kai da komowa ne. Hal balagha al-hadithu martabata sahihi, shin wannan hadisi ya kai matakin sahihi ne, au annahu fi martabati al-hasani, ko a'a bai kai sahihi ba amma hasani. Kenan sai ya zama to me yake ruhi? Hadha al-hadithu hasanun aw sahihun, wannan hadisi ko dai sahihi ne ko kuma hasani. Misali, mutum ne ya rawaito hadisi, dukkan shi yana da tabaka guda uku. Misali, tabaka ta farko sika, tabaka ta biyu sika, tabaka ta uku marwaicin sai malamai suka yi saɓani kan shi. Wannan suka ce saduq ne, wannan suka ce a wani ya yi ƙarfin saduq, wa inna ma sika ne. Kai a binciken ka sai ka san cewa saduq zaka ce mai ko sika Zaka ce mai? To sai ka ce wannan hadisin ko wannan isnadi hasanun sahihun, ina tantama mai yiwa sahihi ne ko a'a hasan. Saboda me? Saboda mun bincika hadisin isnadi guda ɗaya ne gare shi. To amma idan muka yana da isnadi guda biyu fa, ga ɗaya isnadin sahihi, ɗaya isnadin hasan, sai mu ce hasanun sahih, wato ishara ga hanyoyin guda biyu. Ɗaya hanyar sahihiya ce, ɗaya hanyar kuma hasan ce. Idan hanya ce guda ɗaya, ya nuna mana cewa cikin maruwaitan akwai wanda kake shakku a kan shi, ko dai ya kai matsayin sahihi ko kuma ya kai matsayin alhasan. Wannan shine abin da Ibn Hajar ya tabbatar a cikin Nukhba. Yace fa in jumi'a falitaraddud fi an-naqil haythu at-tafarrud wa illa fa bi'tibari isnadayn. To wannan ɗaya ce ko daga cikin maganganun da malamai suka yi akan wannan. Dan asali malamin da aka sani da wannan sunan shine Imam Tirmidhi. Kaji ya ce hadha hadithun hasanun sahihun la na'rifuhu illa min hadha al-wajh. Wa hadha hadithun hasanun sahihun gharibun. Hadha hadithun hasanun sahih, sai ya ja baki ya shu. To in aka kalli al-hasan da bai yake da as-sahih, to sai malamai suka yi ta kore kai da komowa. Wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Daga cikin maganganun da malamai suka yi shine akwai wannan maganar da Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ya kawo mana. Tunda ita kaɗai ya kawo, sai mu takaita da ita, sauran kawai sai dai mu sanar da kai cewa akwai maganganun da ba wannan ba. Dan ko Suyuti da ya zo daga baya cewa yayi wa qad badali fihi ma'na yani lam yujada li ahli hadha shani. Yace shi ma ya fahimci waɗansu ma'anonin na daban wanda malaman da suka gabata gaba ɗaya ma ba wanda ya fahimci wannan. Shi ma yanzu ya ka tashi gudunmuwar ga tashi fahimta. To kaga waɗansu kuma suka ce kai hasan sahihi dai yana nuna hadisin ya inganta. Amma me ake nuhi da hasanun sahihun, me yasa aka hada su, me yasa ba a raba ba? Allahu a'lam, mun dai san ya inganta. Bakin ta kenan. Wannan ita ce matsayar da waɗansu malamai suka tsaya. To wannan abin da ya shahi aljam'u baina alwasfaini kenan. To sai malai ya ce munqati'us sanad, hadisin da isnadin shi ya tsinke. Al-inqita' shine tsinkewar sanadi ko kuma isnadi. Mas'alolin da za mu karanta a wannan matashiyar, malai ya ce na farko ta'rifuhu, na biyu aqsamuhu, na uku hukmu. Ta'rifuhu, me ake nufi da munqati'us sanad? Na biyu aqsamuhu, gida nawa al-munqati' ya kasu. Na uku hukmuhu, me hukuncin hadisi wanda yake munqati'. Sai malai ya ce munqati'us sanadi huwa alladhi lam yattasil isnaduhu. Idan aka ce hadisi wanda munqati'us sanad, isnadin shi ya tsinke, huwa alladhi lam yattasil sanaduhu, shine wanda sanadin shi bai samu ba. Isnadin nan sanadin nashi ya tsinke. Wa qad sabaqa, ai ya gabata gare mu a haƙiƙa, anna min shurutil hadith as-sahih, cewa yana daga cikin sharuɗan da ke sa hadisi ya zamanto ingantacce, wal hasani, ko kuma hadisi ya zamanto hasan, an ya kuna bi sanadin muttasil, ya zamanto sanadin shi ya sadu bai tsinke ba. Wato sanadi kamar sarƙa ce, sarƙar da mace ke ɗaura a wuyanta. Idan aka samu wani wuri ya tsinke, sarƙar za ta zube, ba za zamanto ta sadu ba. Macen ba za ta yi ɗaura ta ba sai dai in an sadar da ita kuma. To wannan shine misalin hadisi da isnadin shi kenan. Sai ya ce wa yanqasimu, tsinkewa, yankewa ta ainihin isnadi ta kasu ila arba'ati aqsam, ta kasu gida huɗu. Muna da abin da ake kira mursal, muna da abin da ake kira mu'allaq, muna da abin da ake kira mu'dal, muna da wanda ake kira munqati. Waɗannan guda huɗu, mursal lura da tsinkewar ƙarshen shi, ya ga ce mu'allaq lura da tsinkewar farkon shi, ya ga ce mu'dal lura da tsinkewa a tsakiya jere ga juna, ya ga ce munqati lura da tsinkewa a tsakiya ko dai wuri ɗaya ko wuri biyu ko sama da haka, amma ba a jere ba. An fahimci wannan? To shine sai malam zai ɗauko mana su dalla dalla. Sai ya ce al-awwalu, na farko, fal mursalu. Idan aka ce hadisi mursal, Ma rafa'ahu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama sahabiyyun lam yasma' minhu aw tabi'iyyun. Idan wani ya tambaye ka me hadisi mursal, sai malai ce ma rafa'ahu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam sahabiyyun lam yasma' minhu. Hadisin da sahabi wanda bai ji karatu ba daga annabi sallallahu alaihi wasallama in ya rawaito shi daga annabi, sai mu ce wannan mursal. Wani zai ce ya za a ce sahabi kun bai taɓa jin karatu daga annabi? Yana yiwuwa. Ya gabata darasin da ya wuce a baya muka ce ba sharaɗin ka haɗu daga mutum ba ne ya zama to ka shi karatu daga gare shi. Har muka ba da misali da Yahya ibn Abi Kathir al-Yamani cewa ya haɗu da Anas dan Malik ya gan shi yana sallah, amma bai shi karatu daga gare shi ba. Ha? To haka akwai sahabin da ba mamaki annabi ya zo wucewa da aka ce mishi ga annabi ne, ce wannan shine annabi, ce Allahu akbar alhamdulillah, kuma annabi bai wata magana bai huce, shikenan ya zama sahabi. Amma sai zo ce mutu qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce kaza. Yanzu ya ji karatu daga annabi? Bai ji karatu. Sai mu ce wannan hadisi shi mursal, wato akwai tsinkewa tsakanin shi da annabi, akwai wanda ya ji karatun nan daga gare shi. To me hukuncin hadisin, ya inganta ko bai inganta ba? Ha? Ha?
Sai an diba
Sai an duba ɓangarorin da ina da za a duba. Ha? Yanzu sahabi adili ne ko ba adili ba? Tayyib, sai ya ce annabi ya ce. Za a karɓa ko za a karɓa ba? Ha? Yanzu ku tsaya, Imam Malik adili ne ko ba adili ba? Sai ya ce annabi ya ce, za a karɓa? Ba ku yarda da Maliku ba ne? Ha? Ai matsalar an yarda da Imam Malik, amma ba shi ba ne matsalar, waye ji din shi ne matsalar. To sai tabi sahabi sai zo ya ce annabi ya ce, sai muka ce to kai baka taba shin karatu ba daga annabi, mun san dai kaga annabi ka haɗu da shi, to yanzu za mu karɓi riwaya shi ko za mu karɓa ba? Ha? Yanzu misali Abu Huraira a shekara ta nawa ya zo Madina? A shekara ta 7, lokacin yaƙin Khaibar. To amma sai kaji yana rawaito cewa annabi ya ce ko annabi ya aikata abin da aka kayi hijira, za a karɓa kuma za a karɓa ba? Misali Aisha radiyallahu anha, yaushe ta zo gida annabi ba bayan hijira ba? To sai muka ji ta rawaito a Bukhari ta ce awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min alwahyi, farkon wahayi da aka fara saukar ma annabi shine ar-ru'ya salihah, mafarki. A lokacin tana nan ne? A lokacin ba tare da annabi. Za mu karɓa kuma za mu karɓa ba? To me yasa kuce nan a karɓa, shi ma duk kuma kun yadda mutumin ƙwarai ne amma ba a karɓa?
Wannan ana da tabbaci ga sahabi ne zai ji.
Saboda asali sahabi in yi muna riwaya, ko da ba shi bai shi da kunnen shi, ko dai zamanto ya ji ta ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a nan mun samu cewa kaga idan sahabi ne wanda mun san da yana da karatuka da ya samu daga annabi, an fahimta? To kaga in wanda bai taba jin karatu daga gare shi da ya ce annabi ya ce, mun san ba da gare shi. To ya ji karatu daga annabi amma sai ya rawaito abin da bayan aka yi shi, kamar abin da Aisha ke rawaitowa a farkon musulunci, ko abin da Abu Hurairah ke rawaitowa kahin ya hijira ya zo wajen annabi. To wannan sai mu ce ko dai sun sake tambayar annabi ne ya ba su labarin abin da aka yi kahin su shigo musulunci ko kahin su haɗu da shi, ko ya zama to wani sahabin ya ba su labari. Idan sun shi, idan Abu Hurairah ya rawaito daga wani sahabi zai cutar ne? Ba ya cutar. Idan Aisha ta ji ne daga wani sahabi na daban bai cutarwa. Shi yasa malamai suke cewa mursalu sahibi waslun fil asah ka sami'in fi kufrihi summa tadah islamu. Kaga idan ya zamanto sahabi ya rawaito hadisi mursali daga annabi za a karɓa, saboda dan uwan shi sahabi ne zai gaya mishi. To idan kace tana iya yuyuwa daga tabi'i yaji, ha? To kaga idan mun samu tabbas cewa daga tabi'i ne yaji, to sai a dubi tabi'i. Idan tabi'in amintacce ne sai mu ce to shi kuma daga waye shi? Sabuwar magana ce ita ma kuma.
To shi ma ya shi ne daga wani sahabi, to wani sahabi ne, to shikenan sai a karɓa. An fahimci wannan? Eh na'am. Amma asuli hadisi na sahabi ya ce annabi ya ce ana karɓa, tunda wannan ita ce ka'idar tabi'ai ko sahabbai, ko dai su daga annabi da kanshi ko kuma daga ƴan uwansu sahabbai. An fahimci wannan? Da haka wannan ana kiran shi mursal, amma ba da'ifi ba ne. Aw tabi'iyyun, ko wani tabi'i ya ce annabi ya ce. Idan tabi'i ya ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, to wannan za a kira shi matsayin hadisi mursal. Tayyib, tabi'i in ya ce muna annabi ya ce, za mu karɓa? Zai inganta ko bai inganta ba? Bai inganta ba. Saboda mu san daga waye shi ba. Ba mu san ba daga waye. Inda muna da tabbas cewa tabi'in nan daga sahabi ya ji, ala tul za mu karɓa. Saboda ka'idar ce as-sahabatu kulluhum udul, dukkan su adilai. Amma rishin ba mu san daga waye shi ba, shi zai sa ba za mu karɓa. Shi zai sa ba za mu karɓa. Tunda Ibn Hajar yake cewa malamai sun bibi riwayoyin tabi'ai a tsakaninsu. Tabi'i ya ji daga tabi'i, daga tabi'i, daga tabi'i, daga tabi'i, kayan akai ga annabi a samu mutum shida ko bakwai. Shi yasa malamai suka ci gyaran mai Baiquniyya da ya ce da yake cewa mursalun minhu sahabi saqat, ya ce mursali shine wanda sahabi ya wada. Inda mun san sahabi ne da za mu karɓa, tunda ba mu da matsala. An fahimta? Ko ma mu san sunan sahabin ba. Yanzu idan muka samu tabbas tabi'i ya ce sami'tu ahada as-sahabati yaqul, na shi wani cikin sahabbai ya faɗa, ba ruwanmu da sunan shi, kawai za mu karɓa, tunda mun samu tabbacin cewa mai sahabi ne wanda ya rawaito muna daga cikin tabi'an, mutum ne amintacce, ya san sahabbai, ya ce wani sahabi ga mai, kawai za mu karɓa. Shi ya zaka sun ce wa an rajulin sahiban nabiyya, an karɓo daga wani mutumin da yake sahabin annabi, wa an ba'd azwajin nabi, an karɓo daga wani, daga wata daga cikin iyallan annabi. Ba ka ce a dole sai mun san Aisha ce, a Ummu Salama ce, a Ummu Habiba ce, a kawai in kuka duba ko a farkon Bulugul Maram za ka ga irin waɗannan misalan, an rajulin sahiban nabi ko an ba'd azwajin nabi. An fahimci wannan? To in tabi'i ne wannan ba a karɓa sai an shi daga wajen shi.
Kawai dai shi mai maganar za a duba kenan.
Ban shi ba?
Shi mai maganar za a duba.
Ban gane ba.
Shi.
Shi mai rawaitowa idan tabi'i ne, yawwa, to kaga nan ba za mu karɓa.
Na'am.
Amma idan sahabi ne, to za mu karɓa. Ta wannan ɓangaren wanda ya rawaito din muka kalla ke cewa wannan sahabi ne za a karɓa, wancan tabi'i ne, to tabi'in nan mai yiwa daga sahabi ya shi, mai yiwa ba daga sahabi ba, da haka za mu karɓa sai mun samu tabbas.
Malam, to amma a nan kamar ya ci karo da maganar da Usaimin ya yi.
Wace magana kenan?
Inda ya ce lam yasma' minhu.
Wa kenan?
Shi sahabin idan an samu tabbaci cewa bai ji daga annabi ba.
Eh.
Yana nan a hadisi mursal.
Eh. Eh.
To kuma na ga bayanin nan naku na daga baya.
Cewa mai?
Cewa in dai an ce sahabi ne kawai ya inganta.
Yawwa, nan Usaimin suna yake gaya maka ba hukunci ba.
Na'am.
Ai shi da kansa za ku zo nan gaba ya ce yake cewa a ƙarshe wa munqati'u sanad bi jami'i aqsamihi mardudatun lil jahli bi halil ma'zuf, ya ce siwa ma ya'ti mursalus sahibi. Mu bambanta tsakanin suna da hukunci. Yanzu idan na tambaye ku hadisi misali, hadisi gharib ingantacce ne ko da'ifi? Ha? In nace hadisi gharib ingantacce ne ko da'ifi, za ku ce? Sai an duba. Amma gharib suna ne na gai. Kamar yanzu in ce muku duk mai suna Abdullahi mai hukuncin shi? Sai ku ce a wannan suna ne ka gaya mana. Amma Abdullahi musulmi ko Abdullahi ne kahiri, da ana samun suna Abdullahi amma kahiri. An fahimta? To da haka idan muka ce mursal, idan muka afwan, idan muka ce aziz, muka ce gharib, ko muka ce mashhur, suna ne ba hukunci ba. To nan mursal asuli da'ifi ne a babin da ba na sahabbai. Amma game da babin sahabbai kawai sunan ne aka gaya. Hukunci na za a karɓa ba za a karɓa ba, a gaban malam zai zo ya bayani cewa mursalin sahabi ana karɓa ala sahih, a bisa kan ingantacciyar magana.
Wa mursalus sahibi waslun fil asah, a cikin magana mafi inganci. An fahimta? Tayyib. Sai ya ce na biyu, wal mu'allaq ma huzifa awwalu isnadi. To me hadisi mu'allaq? Mursal shine mutanen muke cewa sakakken hadisi ko wanda aka saki. To mu'allaq wasu ce rataye, an rataye hadisi. Haka zaka ji malaman zaure rahmatullahi alaihim zaka suke cewa, ka zo kana karatun Bulugul Maram sai malam ce ma hadha hadithun mu'allaqun, wannan hadisi rataye ne. Sai ka rasa to me alakar rataya da hadisin. An fahimta? To da yake su malaman zaure da yawa daga cikin su suna da ɗabi'ar fassara komai, har sunan malamai waɗansu fassara suke. Kaji mutum ya ce Daru Kutuni, ɗan gidan mai auduga, Ibnu Kathirin ɗan mai ɗan da yawa, haka za Ibnu Hajar ɗan dusi, haka duka komai sai sun fassara. Yawa. To al-mu'allaq a Hausance kenan hadisin da aka rataye. Amma a wajen malaman hadisi shine ma huzifa awwalu isnadi, hadisin da aka cire farkon sanadi, hadisin da aka cire farkon sanadi, wato malamin da ka ji hadisin da gare sai ka cire shi. An fahimta? Misali, mutum ne yana so ya rawaito, mu ɗauki misali Bukhari. Bukhari ya yi riwayar hadisi daga Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi. Wannan shine malamin Bukhari. Shi kuma Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi ɗin nan malamin shine Imam Malik. Malik kuma daga Nafi, Nafi daga Ibn Umar, Ibn Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Bukhari sai ya zo malamin shi Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi sai ya cire shi. Sai ya ce qala Malikun, Imam Malik ya ce. To sai muka bincika, Bukhari kai ɗalibin Maliku ne? A'a. Kenan sai mu ce wannan hadisi ne mu'allaq, Bukhari ya rataye shi. Me ma'anar ya rataye shi? Ya cire malamin shi. Wannan shi ake kira mu'allaq, hadisin da isnadin shi da farko aka cire shi. An fahimci wannan? Wannan shi ake kira al-mu'allaq, ma awwalul isnadi minhu yutlaqu walau ila akhirih mu'allaq. Duk hadisin da farkon isnadin mutum ya cire, to wannan sunan shi mu'allaq. Malamin shi kadai ya cire mu'allaq. In ya ci gaba da cire mutane ko da har ƙarshe ne, to sai zaman to mai har yanzu mu'allaq ne. Misali, ba mun ba da Bukhari ba, Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi in ya cire shi mu'allaq, ya cire shi ya cire Malik mu'allaq, ya cire shi ya cire Malik, ya cire Nafi mu'allaq, ya cire waɗannan gaba ɗaya sai Abdullahi bin Umar, sai a ce mu'allaq. In ya cire su gaba ɗaya sai ce qala Rasulullah, me mu'allaq ne. An fahimta? Amma sharaɗin da za ka fara duba shine ya cire malamin shi ko bai cire. Daga malamin shi zuwa abin da ya sama duka mu'allaq ne. Mutum ɗaya ne ya cire, mutum biyu ne ya cire, uku ne, dukkan isnadi ne gaba ɗaya sunan shi al-mu'allaq. An fahimci wannan? Tayyib. Sai ya ce wa qad yuradu bihi, tana iya yiwuwa ya zamanto a ce mu'allaq ana nuhi da shi ma huzifa jami'u isnadi, wanda aka cire isnadin gaba ɗaya, ka qaulil Bukhari, kamar maganar Bukhari da zai ce wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yazkurullaha, yana ambaton Allah fi kulli ahyani, a cikin dukkan lokutayyan shi. To kaga wannan hadisin ya zo ingantacce, ya zo a ingance a cikin Sahihu Muslim. Amma shi Bukhari da ya tashi rawaito shi sai ce wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yadhkuru Allah fi kulli ahyani. Tayyib, Bukhari ina isnadin ka daga annabi duka ya ce, tun daga malamin shi har zuwa sahabbai duka sai ya cire su. Wannan da aka sai mu ce wannan hadisi ne mu'allaq. An fahimci wannan? Sai ya ce fa amma wani zai iya tambaya, yanzu Ibnu Hajar mai Bulugul Maram ko malam mai Umdatul Ahkam Abdul Ghani al-Maqdisi a cikin Umdatul Ahkam as-Sughra da al-Kubra, ko misali Ibn Taymiyyah al-Jadd Abul Barakat mai littafin al-Muntaqa, ko misalin Ibn Abdul Hadi mai al-Muharrar, Duka waɗannan malaman, ko su Imamun Nawawi mai Riyadus Salihina, mai Arba'una Hadith da makamantansu, ko irin su Mukhtarul Hadith ɗin nan, an fahimta, dukkan sun ka hadisi galibi suke cewa an Abi Hurairata ko an Ibn Abbas ko an Ibn Umara ko an Aisha ko an wani, duka sai su cire isnadin. To wannan shi ma mu'allaq ne ko ba mu'allaq ba? Shine sai malai ce fa amma ma yanquluhu al-musannifuna, amma abin da malamai masu rubuta littattafai suke naƙalto muna, ka sahibul umdati mathalan, kamar malam mai umda a babin misali, mansuban, suna masu jingina hadisin da suka kawo cikin littafansu ila aslihi, zuwa ga asalin littafin, biduni isnad, ba tare da sun kawo isnadin shi ba, to fala yuhkamu alaihi bit ta'liq, ba a yi hukuncin cewa waɗannan hadisan mu'allakai ne hatta yunzara fil asli al-mansub ilayhi, sai mun dubi asulin littafin da aka jingina ma hadisin. Yanzu idan Ibn Hajar ya ka cikin Bulugul Maram ya ce wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyani, annabi yana ambaton Allah a cikin dukkan lokutan shi, sai ya ce rawahu al-Bukhari mu'allaqan, Bukhari ya rawaito shi mu'allaq. In muka koma wa Bukhari za mu ga cewa mu'allaq din, da haka ba ruwan mu Ibn Hajar da ya kawo shi har yanzu za mu ce mai hadisi mai mu'allaq. To amma sai ya ce wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyani, manzo Allah yana ambata Allah cikin duk lokutan shi, sai ya ce rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Sai muka koma masahihu Muslim mu gan shi mausulan ba mu'allaq ba. To a nan ba za mu ce mu'allaq, saboda asalin wanda Ibn Hajar ya ɗauko daga gare shi ya rawaito shi mausulan ba mu'allaq ba. An fahimci bambancin? Kenan sai ya zama to nan ba a lura da Ibn Hajar, saboda ba shi ba ne asali, wanda ba shi ne shi. Duk hadisin da ya kawo babu mai hukunci cewa muttasil ne ko munqati ne ko mu'allaq ne ko kaza ne, ko sai mun kuma ma asali. Shi yasa a wajen malaman hadisi jahilci ne ka hadisi a ce wa ya rawaito, ka ce a duba Bulugul Maram. Wannan jahilci ne. An san kai dan cirani ne a harkar ilimin hadisi. Wa ya rawaito, sai ka ce yana cikin Riyadus Salihin. A Riyadus Salihin reshe far'u ne. Me asulin? Shine kutubus sitta da sauran kutub din da ba a ce ma hadisi ko a babin takhriji, a ilimin takhriji ba a azu na hadisi sai a cikin me al'usul, abin da yake asuli. Su waye asuli? Shine masu rawaitowa da isnadi. Ko da wajen kawo hadisin, a yanzu misali Ibn Hajar ya kawo wani hadisi cikin Fathul Bari wanda kai baka da asulin littafin, kamar misali yanzu Musnad na Baqiya ibn Makhlad baka da shi saboda ya bace, sai dan wadan kadan da aka samu daga cikin shi, ko ƙwayar littafan da masu bace gaba ɗaya babu su a zamanin mu, ba mu gansu ba. Yanzu in ka zo ka wannan hadisin, me zaka ce? Baka ce rawahu Ibn Hajar, zaka ce Ibn Hajar ya sai dai ka ce auradahu fil Fath, ya koro shi, ko zakarahu. An fahimta? To da haka hatta shi yasa wani lokaci irin masu gaugawar rubutun, mutum ya yi rubutu sai ya saki littafi, sai ce na hiddo littafi ba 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 ba, jahilai su takabbara, malawa ne ya wallafa littafi. Ashe misalin shi kawar misalin mutum ne ya ci kwalliya, ya sa babbar riga, ya karkata hula, ya hau saman bishiya, ya hau saman icce, amma ashe bai da wani. Ya yake kama? Wanda yake hangen shi can daidai saitin shi yake gani, kai wanda ya sha kwalliya, masha Allah, ga gilashi, ga hula, ga zobe, ga kaza. Wanda yake ƙasa kuma subhanallah, tsirara yake. To sai ya zamanto ka san yaran malam. Illa ce ga ɗalibin ilimi ya zamanto kawai karanta littafai kake san yaran malam. Duk wani fanni ya kamata ce kana da ido a ciki. Ba dole sai ka yi zurfi cikin kowane fanni ba, amma kowane fanni ya zamanto kana da ido. In kana karatun littafin hadisi ka san me suke cewa, littafin abin nan usulul fiqh ko qawaidul fiqhiyya ko nahwu ko sarf ko balaga da sauransu, ya zamanto kana da ido. To amma kaga da Ibn Hajar zai rawaito hadisi da nashi isnadi misali, sai ya cire malamin shi, me za mu ce? Mu'allaq, lura da cewa wannan isnadin shi ne. An fahimta? Amma in na wani ne ya ɗauko Ya ce Bukhari ya kawo ko Abu Dawud ya kawo ko Tirmizi ya kawo, to wannan baka cewa mu'allaq ne, sai an koma ma asulin littafin an duba. Shi yasa yake cewa fala yuhkamu alaihi bit ta'liq, ba hukunta hadisin cewa mu'allaq ne hatta yunzara fil asli, sai an duba ma asulin al mansub ilayhi, wanda ake jingina hadisin zuwa gare shi, li'anna naqilahu ghairu musnidin lahu, saboda wanda ya nakalto shi bai rawaito shi da isnadi ba, kamar Ibn Hajar misali da muka ba da, da malami ba da misali gare shi, ko kuma malamin Umda kai. Wa inna ma huwa far'un, shi reshe, wal far'u, shi kuma reshe, lahu hukmul asli, ana mai hukunci ne da hukunci na asuli. To a nan akwai wata matsalar da can ƙarshe malam zai zo ya tattauna ta. Idan malamin da ya kawo hadisi din mu'allaq ya sharɗanta maka shi cewa duk abin da zai ka a littafin shi hadisi ne ingantacce, me hukuncin mu'allaq ne? Kamar Bukhari misali, al-mu'allaqat fi sahih Bukhari. To wannan malam zai zo ya tattauna mana shi a ainihin gaba. To kun ga wannan yana nuna muhimmancin sanin wannan haraka ta ainihin ilimin hadisi. Sannan ba a makara. Kwanan nan ba da jima ba wata take tambaya ta hadisai na bayani akan su amsar tambayoyi. Abinda yake bayyana Allah ala amsar tambayoyin da yake. An tambaye ni kawai sai ni ce wannan hadisi bai inganta ba, wannan ya inganta, sai take cewa wai ya ake yi a gane hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba? Kuma su za su iya yin hakan, ce za ku iya sosai. A wannan lokacin namu, a kulliyat na ilimin hadisi babu mata ne? Akwai mata. Akwai malaman hadisin da mata ne, irin surukar wannan, me ake cewa, Ibn Kathir, surukar shi malamar hadisi ce. Eh, ha? Surukar wannan nake cewa Ibn Kathir. Har a yau malami ba mamaki ka samu yanzu da mun ga dama ƴaƴanmu da ke tasowa mata za mu yi musu wannan tarbiyya. Ya kai musu tarbiyya ta taso malama kayan ta taso ta tara ilimin hadisi. Eh, me matsala a ciki? Cikin tabi'ai akwai Aisha, ba malamar hadisi bace, malamar tafsiri ce, malamar fiqh ce, malamar tafsiri ce, malamar hadisi ce, duka. Amratu bintu Abdurrahman marwaita hadisi. Imam al-Albani rahimahullah, ƴaƴan shi mata, an ga rubuce-rubucen zaka sha mamaki. Ƴaƴan shi mata ƴan malam ne da suka yi halin malam. Ba irin wannan ƴan mata ƴan cana ba wanda ba abin ta sani sai Alilu sai Sani Danya ko sunan mutum Danya, ana zancen Danya, ba abin za ta tara ma sai Danya a gida. Kutar ce kawai za ta tara ma. Za ka iya, za ka iya, za a iya. Yanzu idan ka ɗauki wannan Al-Qa'nabi, Muhammad ibn Maslamat Al-Qa'nabi, Abdullahi ibn Maslama, afwan, Abdullahi ibn Maslama Al-Qa'nabi, Abdullahi ibn Maslama Al-Qa'nabi yana ɗaya daga cikin wasu malamai ma suna cewa awsaqun nas fi riwayat al-Muwatta. Riwayat ta Muwatta wadansu suna cewa ta hita kowa inganci, haka wadansu malamai ke. Asalin shi wa gayu ne, irin gayun nan ne na unguwa wanda za a gansu su sha taramol, su sha kaza, shaye-shaye ke. Shi yasa muke cin waɗannan gayun matasan, ku daina kallon su cewa iska ne kawai shikenan sun riga sun bata. A kusantar su ake a jawo su. Shu'ba ibn Hajjaj, ibn al-Hajjaj shine yake tahe cikin tawaga da ɗalibai kacacaf kacacaf. Kun san da ba irin yanzu ba, ɗalibai kusan din da malami yake ba su bari shi, musamman masu rawaito hadisi. Sai ga mutum tahe yana saman jaki, duk kewaye da shi ɗalibai. Irin an ɗan sha ɗin nan da yukar shi a hannu, kawai sai ya zo ya tare shi. Ya ce man haza, waye wannan wanda muke dukkan duk take kewaye shi? An ga ce baka san wannan ba? Ya ce waye? Aka ce wannan shine Malam Shu'ba. Ya ce wa ma hiya mihnatu? Malam Shu'ba, shi Shu'ba din me ya aike shi? Aka ce malamin hadisi. Ya ce malamin hadisi ce kawai sai hiddo yukar shi. Ya ce ka bani hadisi. Eh, kamar kana ta kan babur wani ya tare ka ce malam in fatawa gari ne, ka tsaya bana amsa. To kuma ɗaliban masha Allah ba irin waɗancan ne masu goga ba, suka tsaya suna kallon shi. Shi ne sai Shu'ba ya ce haddasana Mansur ibn Zazan.
An Rib'i bin Hirash ana Abi Mas'ud al-Badri عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Malam Shu'ba yake cewa malamin su Mansur ibn Zadani ya ba su labari daga Rabi'i rahimahullah, daga Abu Mas'ud al-Badri, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa yana daga cikin ababen da mutane suka isko na maganganun annabtar farko, akan ce mutum in baka da kunya ka je kai abin da kaga dama. Kamar ya gaya mai magana ne, ma'ana in baka da kunya kai Abdullahi ibn Maslamat al-Qanabi, kai abin da kaga dama. Kawai sai shi ya kariya, sai ce da Allah gaya mishi duniyar nan wane ne babban malamin hadisi na ƙarshe? Aka ce to babban malamin hadisi na ƙarshe, ya ce aka ce sai ka zo Madina wajen Imam Malik. Sai ya naɗa gari shi sai Madina, ya zo zauna wajen Malik, ya koyi ilimi sosai, sai da ya zamanto ɗaya daga cikin manya-manyan malamai. Waɗansu malamai sukan ce da ya dawo a gida sai ya tambaya ina malam Shu'ba, aka ce mishi ya rasu. Shi yasa baya da wani hadisi da yake rawaito daga Shu'ba sai wannan. To kaga wannan hadisi musamman wannan zai nuna maka cewa kai hin basirar Shu'ba. Idan mutum ya zo neman nasiha a wajenka, yanayin shi kake kallo kai mishi nasiha. Yanzu wanda bai sallah, mala wallahi wa'azi yake so, sai ka ce to ka rinka sallah. Shi nashi wa'azin kenan. Amma yana sallah, mutum ne mai zahin zuciya, malamin da zai ce to ka daina zahin zuciya. An fahimci wannan? To kaga wannan sai ya nuna cewa ba a yanke tsammani daga mutum. Yana wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.